Darasi, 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 darasi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
A lafiya lau, ba gaji. Alhamdulillah. Har kin iso? Sannu da zuwa. Yawa. A'a. Cewa fa ne kawai ki zo, ki zo ki taya ta zama, kuma ki zo kina mun kuka a cikin asibiti. Zo ki zauna, zo ki zauna. A'a. Ni ba na son wannan abu na ɗin. Rashin lafiya ai na Allah ne, ko? Allah dai ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Har yanzu bai zo ba?
Da ya zo da biki gan shi da idonki ba? Haba, wani irin abu ne kuke haka ne? Awa 6 muna jiran mutum a cikin asibiti bai zo ba? Ko ba a garin nan yake ba ne?
I'm sorry, a nan yake, kuma na san yana hanya zai zo.
Na rantse da Allah, irin sakaci irin naku irin wannan na rashin sanin darajar ran ɗan adam. Ki san Allah, wallahi tallahi, idan matata ta mutu a cikin wannan sakaci naku, wallahi sai na yi ku kotu. What nonsense is this?
I'm sorry, sir. Just give me a minute.
Ko a minute din da baku ba abin da za ku.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa, gani nan zuwa, Mufida. Ba dai kin yi mashi abin da na ce ki ba? Wai wane ne ne? Ok, to shikenan. Eh, ga nan zuwa, yanzu nan zan karasu. Ya haƙuri da Allah. To, Mustapha ɗalibi a asibitin gwamnati kuma. Da yake ko sisi ba fawa shi da shi. Wai shi mai tsoron Allah.
I'm sorry, sir. Ya ce nan da minti 5 ko nan da 3 2 minutes ma za ka iya ganin shi.
You are insane. Ba ku da hankali. Ba ku san me kuke yi ba dukan. Ha, ina yake? Me yake yi kuma?
Ya tafi a wani asibiti aiki ne.
Ok, ya je primary assignment nashi ko?
A'a, nan ne.
Nan ne yake. Yanzu ya tafi wani private hospital kenan. Ya je yana aiki saboda ya tattara kuɗi. Amma wurin aikinsa ya bar shi na dindindin, ba zai zo ba kenan.
A'a.
Salamu alaikum. Mufida.
Na'am.
Ah, da Allah ranka daɗe, ya haƙuri ba, ban san matar ka bace ai, da na jima da zuwa.
Baka san matana ba. Yanzu wato kenan idan ba matar wanda ba a san shi ba ne sananne, ba za ka zo ba kenan.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne sa. A'a, ba haka ba ne sa. A yi haƙuri dai. Mufida, kira min sauran waɗanda za mu yi aikin da su. Da Allah, yi sauri da Allah. Ranka daɗe, da Allah sauri ɗan fita.
Mu je Hafsa, mu je Hafsa.
Okay.
Darasi, darasi, darasi.
ADC gwamna ba?
Eh, ko ki ce Audu Maye, duk ɗaya ne ai.
Wallahi baby, wannan abin nasa shiri ne. So suke su wulaƙanta ka, su tozarta ka, shi yasa ya kawo shi kusa da kai.
Na sani tabbas wannan abin shiri ne. Saboda ya haka ne ba don kawai ba sai dai in hana ni duk ayyukan da nake yi. Yanzu kin ga babu inda zan je wanda duk lokacin da ya buƙace ni dole na in dawo inda yake. To yanzu ba wani aikin da zan yi wanda zai
To ka ce ka fasa mana, a canza maka wajen aikin ko ma ina ne.
Ai ban isa ba ai. Saboda tun daga can force headquarter aka turo in je in yi aiki da shi. To kin ga yanzu ba yadda zan yi in ce a canja. A ƙa'ida idan har aka tura ka, ana tura jami'an nan gurin, to fa aiki dole ne fa aikin kawai.
Amma dai za ka iya ajiye aikin ai.
Eh.
To sai ka ajiye musu aikinsu, tunda dama kai medical doctor ne, kuma karatun da kai kenan, kawai shiga sauri kai wa aikin 'yan sanda. Ni ma tunda kaga na yi karatu sai in nemi aiki na. Kaga tunda kana wannan aikin, ni ma ina wancan, ni da kai za mu rufa kanmu asiri, kuma sai mun fi samu akan yanzu.
Kina ji? Duk wani aiki, babu aikin da nake so irin aikin ɗan sanda, saboda ni kaɗai na san irin ceto rayukan al'umma da kare hakkinsu da dukiyoyinsu wanda nake yi. Kin ga ai lafiya lau ai ko? Ba zan iya wani aiki ba ni ba wannan ba.
Shi wannan ɗin ba ceto rayuka ba ne, wannan da yake da alaƙa kai tsaye da ceton rai?
To shi ma na ɗan sandan ai akwai taimakon ran al'umma da kuma dukiyoyinsu ko?
Wallahi za su cutar da kai Sadiq. Za su tozarta ka, za su wulaƙanta ka. Sadiq, mutumin nan fa wulaƙanta ka yake so ya yi. Saboda wallahi Audu Maye azzalumi ne, macuci ne, mugu ne. Tun da kaga ya kawo ka kusa da shi, wallahi zaluntar ka zai yi.
Na san da haka, saboda kin ga duk wannan abin da ya shirya ya janyo ni kusa da shi ba don komai ba ne sai don ya dinga ci min mutunci, ya mai da ni wanda ban san me nake yi ba, ƙarshe ma kawai na zama ɗan amshin shata. Kin ga magana ya ƙare kenan. Ni kuma zan nuna masa ya yi babban kuskure a rayuwarsa.
Kamar yaya kenan? Ban fahimce ka ba.
Ke dai kawai abin da nake so da gurinki, kawai ki tana da addu'a, insha Allahu za ki gani.
Darasi, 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 darasi.
Allah bai, ranka ya daɗe. Barka da sannu. Ai ranka ya daɗe, lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓen nan, sai da aka ɗaɗɗaura mini ruwa saboda baƙin ciki. Saboda ranka daɗe, mun san cewa kai ne ka ci zaɓen nan. Amma saboda rashin imani da rashin tausayi aka juya zaɓen nan aka ba mu wani, ranka ya daɗe.
To malam, yaya za mu yi? Tana watakila yakan kasance hakan shine yafi gaba ɗaya a wurinmu.
Ranka ya daɗe, ta ina Audu Maye zai yi mana alheri? Mutumin da ko kaɗan baya tausayin talaka.
Allah shi ne fi mu sanin daidai, ko ba haka ba? Sannan kuma shi Allah ana mishi kyakkyawan zato. Ko da menene ya aikata maka ko kuma ya kasance a gare ka, sai bawa ya kasance mai godiya a gare shi.
Wato gaskiya tana da buƙatar aikin zuciyar nan da wuri-wuri saboda akwai matsaloli sosai.
To likita, za dai a iya aikin a nan ko?
Kwarai da gaske. Muna da ƙwararrun likitoci a ƙasar nan ai. In dai ka amince sai a haɗa team da za su yi aikin. Amma but if you insist lalle lalle sai kun fitan, so fine. Sai akwai alluran da za a iya mata waɗanda za su rage raɗaɗin ciwon ya riƙe ta zuwa wani lokaci da har za ku fitan. Amma dai gaskiya zai ɗauki lokaci mai tsawo.
Dr. James da Mus'ab suna ƙasar nan kuwa?
Duk suna ƙasar.
Yallaɓai.
Na.
Waɗannan ƙwararrun likitoci ne, kuma ana iya gayyatan su ma wata ƙasan su je su yi aiki, babu abin da ba za su iya yi ba.
Kuma kin ga hakan zai rage cost na kuɗin hotel da kuɗin feeding da flight da wasu abubuwan.
Doctor, ai bana ganin kuɗi a matsayin matsala. Na fi tunanin kamar lokacin shine abin dubawa.
Kuɗi matsala ne mana, Mufida.
To likita, na ce kuɗin zai iya kaiwa kamar nawa?
Gaskiya sai an yi kiyasi saboda abubuwan suna da yawa gaskiya.
Amma ina fatan dai dakta ba zuciya za a canza ba ne.
Mu kanmu ba ma fatan hakan.
Da Allah dokta, a taimaka a gaya min kamar zai iya kaiwa nawa.
Gaskiya zai iya kaiwa kaman 100 million da yan kai.
Dakta, ka ce 100 million?
More or less than that. Ya danganta ne kawai. Za ka iya zuwa ka ganta saboda mata allura da zai ɗan rage raɗaɗin ciwon.
Ok, to shikenan. Na gode fa, dakta. Na gode, dakta. Na gode.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Ka take, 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 ka take.
Kai, yaran nan, me haka? Ba na kore ku ba? Dala ku tafi, ku ƙyale dan mama ya sha ku wuce, ku bashi kuɗi. Ku wuce, ina muku magana kuna da ba ku da kunya ne. Ya isa. A'a. Ka ci abincin ko?
Eh?
Ka ci abinci?
Abinci ba.
To me kake so a kama?
Ni zan ci tuwo da man shanu.
Da man shanu, tuwo da man shanu ko?
Da man shanu.
To za a kawo ma.
Da kunu.
Ka ku sake dawowa, za a kawo ma. Yawwa.
Gaskiya doctor, ya kamata ka daina wayannan abubuwan da kake, abin da kake babu kyau. Sai ka tafi asibitin ka, ka tare, ka bar asibitin nan. Waɗansu mutanen har suna barin asibitin nan saboda halayenka.
Mufida. Mufida.
Na'am.
Bari in gaya miki gaskiya. Do ke ma kin san gaskiyan, ba sai na gaya miki ba. Kin ga asibitin nan na gwamnati ba zai taɓa iya riƙe ni ba. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa in bar private hospital ɗina in zo in tare a nan ba.
Baya iya riƙe ka sai ka ce wani mai tarin iyalai? Kai da ko auren farko baka taɓa yi ba.
Ah, to don ban yi auren farko ba sai kuma kada in yi tanadi? To ai ke da ni da ke muke wa tanadin. Saboda duk abin da nake ta ƙoƙari, fafutukan da nake ta yi shine in ga na gina mana gida na gani na faɗa. An yi lefe na fita kunya. Sannan sabon gidan da zan gina mana a ce akwai wasu manya-manyan motoci a fake a parking space ɗin.
Ka san menene? Ni fa ba mai dogon buri ba ne. Duk inda ka ije ni zan zauna. Ni dai roƙona a gare ka shine, dan Allah ka ji tsoron Allah, ka riƙe aikinka da gaskiya da amana. Sannan kuma ka zama mai tausayi.
Mufida, tausayinki ya yi yawa. Amma well, zan miki uzuri saboda ke sabuwar shiga aiki ne a likitanci. Amma by the time da kika goge kika gurzu da kyau, yau aka mutu a gabanki, gobe ma aka sake mutuwa, aka ɗauko gaban mutum na wannan ɓangaren aka zo aka ɗauko aka haɗa, aka haɗa nan, aka kakkawo miki mutane a faffashe a tsitsinke kina treating ɗinsu. So daga lokacin tausayin zai fita a cikin zuciyarki.
Ai tausayi ba daga aiki ba ne. Tsoron Allah ne da imani wanda ake dasawa mutum a cikin zuciyarsa. Sannan kuma Ba wani abin da ya kamata ya zo ya hana wannan tausayin ko kuma tsoron Allah ya yi tasiri a cikin zuciyar mutum.
Allahu akbar. Eto, ba na ce miki a'a ba, tunda kin ga ke zan aura, dole in karɓi shawarar ki. Ba damuwa, ya je ya kawo kuɗin, ya je ya nemo, a yi fafutuka, a je a har haɗo.
Takarar gwamna fa ya fito nema. Ai ba na tunanin zai rasa wannan kuɗin. Kawai ɗebowa zai iya kawo.
Eh, wa ya gaya miki? Ba shi da wani kuɗi da kike ganin shi. Hakan da kike ganin shi, kamfanin shi guda ɗaya ne. Kamfanin ma wani tsohon kamfani ne na atamfofi da shaddodi da ake buga irin ƙanana ƙananan nan.
To amma fa ya riƙe mukamai da yawa. Kaga yayi kwamishina, yayi ambassador.
Ke, kar ki wahal da kanki. Duk wannan lissafe lissafen da kike, duk inda ya je aikin ba wani abu ya sa kike samu ba. Inda ya samu kuɗin a nan yake barin su. Shi kawai tsayawa yake akan daga albashin shi sai 'yan allowances su suke riƙe shi. Ko takarar da ya yi wasu ne suka yi sponsoring, ba shi ya ciro kuɗin ba, ba shi da komai. Kin ga, zan tafi ni.
Ina?
A ina kuma? Asibiti na, a can kuɗin suke. Eh, ke ma ɗin ban mai da ke can.
Honey, please, ina nan.
Ah, okay.
ADC, za ka je ka mai gurbinsa, matsayin da yake kai za ka hau. Ka ji ko?
Thank you, Your Excellency.
Kuma kar ka damu, kar ka ɗaga hankalinka because I've got your back. Ba abin da za ka nema na kuɗi ka rasa, sannan kuma akwai aiki mai muhimmanci da aka yi mana a wannan gurin.
Duk yanda ka ce in je, dole na je, Your Excellency.
Yawwa. Tashin farko yanzu ina son PA.
Ranka ya daɗe.
A tabbatar da cewa an sama mai kuɗi naira miliyan 100.
An gama.
Ka gane? As a startup. A gaban yana neman wasu abubuwan duk za a sake mishi. Ka gane ko? So and always keep in touch, za ka yi mana aiki a gurin nan. Abin da muka saka shi za ka yi.
Dole na, Your Excellency.
Ka je. PA, I providing wannan funds yau yau ɗin nan. A tabbata ya samu. Sannan kuma wannan list da ka kawo min su ma zan duba sai in gaya ma abin da za a approving wa kowa.
Amma yanzu jikin nawa ma fa da sauƙi sosai. Yanzu zafin ma kaɗan kaɗan nake ji. Kuma yanzu ina samun numfashin yadda ya kamata.
Ai kina kan life support ne, Munira. Dole ne za ki dinga jin numfashinki yana samuwa sosai domin an sa ki ne kamar na wucin gadi, taimako ne na wucin gadi.
Ni ban ma san da roban a jikina ba.
Alama kenan babu sauƙi.
Ina yarana suke?
Na haɗa su da Hafsat, na ce ta ɗauke su su koma gida.
Me suka ce maka? Sun ce ma zan mutu ko?
A Munirat, duk ɗan adam zai mutu idan kwanansa ya ƙare. Amma ni ina da yaƙini insha Allah ke ba yanzu za ki mutu ba.
Me yake damuna?
Ciwon ki na zuciyar nan da ke fama da shi. Amma wannan karan sai suka ce mana dole sai an yi miki aiki.
Abba Amir, ka yi haƙuri. Wallahi zuciyata ce ta kasa ɗauka. A duk lokacin da raina ya ɓaci sai in ji zuciyata tana zafi. Ni ba abin da ya faru ba ne ma ya dame ni. Tashin hankalin da na gani a fuskarka shine ya haifar min da halin da nake ciki yanzu.
To ai kin ƙara samar da sabuwar tashin hankali a fuskartawa. Yanzu da rashin lafiyar naki ne ko kuma da asarar da muka yi, wanne ne ya fi muni? Munirat, kullum ina miki nasiha, kada ki manta, ki zama mai ɗaukan ƙaddara. Wallahi ni da kika gani ɗin nan ba na tsoron talauci. Domin me? Idan har za mu ci, Mu sha, falillahi alhamdu. Wallahi ni Allah ya bani arzikin duniya. Kin gane? Wannan abu da ya faru, rashin gaskiya da aka mana da adalci, shine kadai kawai yake damuna. Wa alaikum salam. Ok, to shikenan, babu damuwa. Munira, zan je can, akwai abin da zan yi ko? Zan dawo. Allah baki lafiya, kin ji?
Yau oga, muna kusa da wajen.
Okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo ka ga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin N'Djamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, Mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon ƙoda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Eh. To ai na gaya miki PA baya nan. Ki je hotel ɗin da muka saba haɗuwa. Ki ce su baki ki za su baki ai. Aha. Zan zo in same ki ai. To shikenan, sai na zo. Eh, ki jira ni, ba zan daɗe ba, zan zo. Ah. Shehu, kai ma fita za ka yi ne?
Ba inda zan je, ni ina gida.
To akwai wani matsala ne? Ya kwana biyu na ga baka fita. Kuma na ga ba kuɗi ka rasa na kashewa ba.
Dad, dan Allah ina so in roƙe ka wata alfarma.
Wace irin alfarma? Ai ka fi ƙarfin alfarma a wajena. Kai faɗana ne ba.
Dad, dan Allah ka daina cin amanar ma'aifiya. Ka ji tsoron Allah, Dad. Ka fa girma. Ka daina bin matan banza, ka gyara al'amuranka, Dad. Duniyan nan fa ba komai ba ce.
Yanzu nasiha kake mun?
Eh, Dad.
Me yasa tun da baka taɓa mun haka ba sai yanzu?
Dad, ai koyaushe zan iya maka nasiha, saboda ita fa gaskiya ɗaya ce.
Shehu, wai ya kake nuna mun ne kaman ka fi son uwarka da ni? Kana fifita ta a kaina. Me kake nufi?
Dad, ai na fi son ta. Ko a gurin Allah ma ai uwa ta fi uba ai.
Kai Shehu, ya kake neman ka ƙure ni? Ka sani ba na son reni. Duk mutumin da ya ce zai shiga hanya ta ko na mun reni, na san hanyar da zan bi ladabtar da shi, ko waye shi, ko ɗana ne. Kar ka nemi ka shiga rayuwata. Kar ka nemi ka shiga min hanci. Mu ci gaba da rayuwa yadda muka saba. Okay?
Ni wannan rayuwar na gaji da ita kuma na bar ta har abada. Kai ma ina roƙon maka Allah, Allah ya sa ka daina wannan rayuwar. Dad, ka ji tsoron Allah. Idan mata za ka aura, ka auro ma mata uku ka zauna da su, amma ka daina bin matan banza, Dad, ba shi da kyau.
Lafiya na hango ku tun daga can, daga kai har shi fuskan ku a ɗaure?
Zan fita, zan je anguwa, sai na dawo.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Amma dai ba maganan nan ka faɗa masa ba ko?
Ban faɗa masa ba, amma ina dab da in gaya masa.
To kar ka faɗa. Saboda faɗan hatsari ne a gurinmu daga ni har kai. Ba wai farin cikinmu ba ne kaɗai zai ƙare. Wallahi Alhaji raba mu da duniyan zai yi.
Ko ba jima ko ba daɗe, gaskiya za ta yi halinta.
Darasi, darasi, darasi.
Kai ka nema min sabon mataimaki kuma wanda zai zama PA na. Eh, eh, amma na fi son ɗan gari wanda bai da tsoro, wanda ya san lungu-lungu da saƙo-saƙo na gari. Yawwa, ka gane kenan, ɗan gari irinsa nake so. To shi kenan, sai na ji ka. Yawwa, godiya nake. Yawwa.
To, a dawo lafiya, Allah ya tsare dakta.
Amin, Yusra Maliya.
Ka bari, ba na so. Ni asalin sunan mahaifina Abdulhadi.
To na ji, Yusra Hadi. Shikenan? Shikenan, sai kuma me? Zan iya tafiya?
A'a, akwai wani abu daban.
To ina jinki.
Banda kallon 'yan mata dan Allah.
Yusra, a makance kike so na tafi? Ni fa malamin jami'a ne. Dole in tsaya a gaban aji na koyar da ɗalibaina. Suna kallo na, ina kallon su.
To ban da kula mata.
Ok, kina nufin duk wacce ta yi min tambaya a aji shikenan in ce matata ta hana ni kula mata?
Ba haka nake nufi ba.
Ok, to ina jinki, me kike nufi?
Kawai dai kai, wallahi ni na ga gani nake kamar 'yan matan nan ma nan gaba ba za su baka ba. Ƙarshen ta ma tare za mu ringa tafiya lectures ɗin.
A to shikenan, sai mu dinga tafiya tare, mu dinga koyarwan tare da ni da ke.
A'a, ka dai koyar ina kallon ka kuma ina kula da masu kallon ka.
Da Allah ne ma yanzu dai shige gida, kar ma wasu su dinga kalla min ki.
To Allah ya kiyaye, bye bye.
Darasi, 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 darasi.
Allah sarki, my love. Love you too. Wannan test ɗin ne kullum sai an yi shi, yanzu fa na bar gida.
Kana ɗaya daga cikin mutanen da suka san halina na Allah. Mafi girman abin da na tsara a rayuwata shine in tashi in je in nemi taimako a wurin wani in ce taimaka mu. Wallahi ko da na yi niyan hakan sai na ga ba zan iya ba.
Na sani ɗalibi, duk da ba mu jima tare da kai ba, amma ina da labarin komi a kanka.
Wannan ne ya sa na rasa inda zan sa kai na Alhaji. A lokacin da aka abinci wannan kuɗi, saboda na san tabbas ba ni da su a halin yanzu Alhaji.
Ɗalibi, naira miliyan 100.
Sun ce ma zai iya fin haka.
Ɗalibi, ka san na kashe kuɗi a wannan siyasar taka kimanin naira miliyan 400.
Gaskiya ne Alhaji, wallahi na san hakan, shi isa na zaɓe ka a matsayin wanda zan iya zuwa wurin sai taimaka mu.
Ɗalibi, ina son in tabbatar ma akwai hanya mafi sauƙi da za a samu fiye da wannan kuɗin ma.
Fiye da nan wajen naka Alhaji?
Insha Allahu za a samu.
Ina kenan Alhaji?
Wajen mai girma gwamna.
Haba na Allah, yanzu ni ne zan tashi in je gaban Audu Maye in ce taimaka min saboda matata ba ta da lafiya? Mutumin da ya sa aka rushe kamfanina, a dalilin haka ya sa ciwon matata ya ta'azzara.
Ai ba sai ka masa dogon bayani ba a yau. A yanzu ɗalibi, idan ka aminta sai mu huce gurinsa. Cewa kawai za ka yi ka aminta da tafiyar shi. Na san ba za ka dawo da ƙasa da miliyan 500 ba. Lokaci kaɗan kake jira kamfaninka zai dawo. Za a gina ma sabo kuma a sa ma sababbin kayayyakin aiki na zamani. Matuƙar ka aminta da abin da nake baka shawara.
Haba na Allah, ai wallahi ko mutuwa Munirat za ta yi ba zan iya zuwa gaban Audu Maye in ce ni Mustapha Ɗalibi ya taimake ni ba.
Ɗalibi kenan. Kuma a hakan kake min ikirarin kana son matar taka?
Au, ai sanda nake mata ne Alhaji yasa na faɗa haka.
Domin na san wallahi ko ita ce aka ce mata yau Audu Maye shi zai ba da kuɗin da za a mata aiki, na rantsi da Allah ba za ta yadda ba.
Ɗalibi, ina son in gaya ma kuma ka fahimci inda na dosa. Ba fa kuɗin aiki za a biya ba. Kuɗi ne na karɓar ka a matsayin abokin tafiya.
Anya kuwa na Allah kai ne kuwa? Wai me ka zama ne haka? A lokacin da ka zo mu yi tafiya da kai, wallahi na zata ra'ayinmu iri ɗaya ne.
Ɗalibi, ina son ya tabbatar ma ra'ayinmu ɗaya ne, sai dai nawa bai kai naka ba. Wallahi ɗalibi, ba na son Audu Maye ko da na saƙon ɗaya ne, amma lokaci ne ya nuna ai haka. In na shiga matsi ko kuma ina neman taimako, ba zan bari asiri na ito na ba.
Wato dai Alhaji, kai dai a taƙaice dai yanzu kana nuna mun cewa ba za ka taimake ni ba.
Ɗalibi, har yanzu ina ƙaunar ka, ba kuma taimakonka ne ba zan yi ba. Ai har yanzu ina ƙara nunar ma akwai soyayyarka a raina, sai dai abin da kake buƙata na taimako shine ba za ka samu ba. Miliyan 100, ka yi haƙuri, zan baka naira miliyan 30.
To alhamdulillah Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mustapha ɗalibi, ina son ka duba maganan nan da muka yi da kai don Allah.
Alhaji, in dai maganar mu je gaban Audu Maye ne da sunan taimako, ko kuma in je a matsayin in yi tafiya da shi, wallahi har abada Alhaji, har abada.
To, Allah ya kyauta.
Amma wannan saurayin da zaki aura, gaskiya sai a hankali. Anya kina son shi kuwa?
Umma, ina son shi mana. Kawai dai halin shi ne sai a hankali. Yana da son kuɗi da yawa sosai.
Wannan ma ai ba hali ba ne mai kyau, saboda son kuɗi ba abu ba ne mai kyau. Son kuɗi yana kai mutum ga halaka, har ya kai shi ga shiga wuta ma. Saboda
Umma, saboda me?
Ba komai.
Umma, ki gaya min mana don Allah, saboda me yasa?
Saboda mahaifinku son kuɗin shi ne ya raba ni da shi. Don haka ma shi yasa ba na so na kai ku wajen shi.
Umma, ni wallahi da ma kin daina min maganansa. Ni na fi son a rayuwa na in ɗauka kamar ke kaɗai ne nake da ita a duniyan nan.
Amma dole wata rana na kai ku, ko dan saboda matsawan da Abdul ya yi. Yanzu ma kin ga na samu sauƙi ne saboda tafiyan da ya yi.
Ni dai Umma, idan haɗuwan ma ba mafi alkhairi ba ne, gwara ma kar a haɗu.
Amin.
Yanzu Alhaji na Allah ne yake baka wannan shawara ka samu Audu Maye?
Ni kaina na yi mamaki.
Miliyan 30 ya baka.
Ai ya yi ƙoƙari sosai, sai dai in ce kai Allah ya saka mai da alkhairi. Hai Sani, ina da buƙatar kuɗin nan, kai kanka ka sani. Zan kuma iya tambayan kowa, amma ban da Audu Maye.
Kaga, mu tara mutanen jam'iyyar mu ta AP gaba ɗaya. Wataƙila ɗan har haɗa ɗan wani abu da za a baka. Sa'an nan ni kuma zan sai da gidana da motata. Duk da na san dai cewa gidana ƙarami ne, bai kai naka ba. Zai iya kaiwa miliyan 25.
Hai Sani, ka bar maganan nan don Allah. Ai already ni na sa gidana yanzu a haka a kasuwa.
Wallahi ni ma na ba zai tsira ba.
Duk da dai na san cewa bai kai naka girma ba, nawa zai yi kamar miliyan 25. Amma yana da kyau mu samu John Barau da Hajiya Bebi. Kai, ko da yake Hajiya Bebi alamun babu kuɗi a wajenta. Amma dai John Barau bara a rasa ɗan wani abu da zai bayar ba.
Haji Sani, ni fa ba zan iya cewa kowa komai ba fa.
To abin da nake so da kai, ka banni da su kawai, ni zan musu magana.
Wai to ma dan Allah Alhaji Sani in tambaye ka. Akan dalilin menene kake so ka sai da gidanka? Saboda rashin lafiyar matata kawai.
Wallahi ni ina son ka dan Allah ne, kuma ina ƙaunar tsarin manufofinka. Wannan su ne dalili kawai.
Sannan Allah mai shi.
Eh. Ah.
Your Excellency.
Marwan, kana da mara lafiya ne kai ma asibitin?
Wallahi ranka ya daɗe, wani abokina ne yake da ɗan taɓin hankali haka. Shine yau tun da na tashi na gaban gan shi ba, shine nake bari in biyo asibiti na duba shi. Waye ba lafiya?
Iyalin His Excellency ce bata ji daɗi ba, shine muka zo duba ta wallahi.
A'a, dan Allah dan Annabi ku daina bani abin da Allah bai bani mamaki.
Haba, Your Excellency, ai Allah ya riga ya baka, sai dai azalumai ne suka kwaci. Shine.
Marwan, mu shiga mu duba ta, kuma an jima za mu yi zama tare da kai insha Allah.
Na'am, Allah ya taimake. To ba damuwa.
ASP Sadiq.
Your Excellency, sir.
Sarkin taurin kai.
Ranka daɗe, ani ba da taurin kai, sir.
Kana da shi mana. To amma kuma yanzu ga shi gani gaka. Sai ya kenan?
Sai yadda ka ce, sir.
To, yanzu muna da meeting. So, za mu shirya mu je.
Okay, sir.
Za ka bar jakata, za ka ɗau wayoyina, sannan kuma da file ɗin da aka yi preparing speech ɗina.
Okay, sir.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
ADC.
Yes, sir.
Dole ka yi biyayya, ka ji ko?
Na sani, sir.
Sannan ka gani ka kau da kai.
Yes, sir.
Idan ka ce za ka yi taurin kai, to ina tabbatar maka da cewa za ka rasa aikinka. Tana iya yiwuwa kuma ba iya aikinka ba ma za ka rasa.
Na sani, sir. Aikina shine, sir, in maka biyayya, duk abin da kake buƙata ya zama na yi shi, sir.
Good. We are now on the same page.
A ni zan iya raising 10 million don ina da filin da value shi ya kai haka, kuma zan sayar da shi.
Ya, ni ma kuma akwai motar da aka bani. Zan haɗa da ita da kuma kuɗin da na yi wa manoma training. Na san with that zan iya raising 7 to 8 million insha Allah.
A gaskiya bai kamata a ce za ku sai da kaddararku saboda wata matsaloli nawa.
Ranka ya daɗe, I'm very sorry, ban tari numfashinka ba. Duk nan gurin kowa ya taimaka willingly ne, babu wani wanda ya yi don sa ran zai samu wani abu nan gaba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe, kuma babu wanda zai yi maka gori idan an yi maka wannan. Sannan ni ne ma zan yi godiya saboda motar ma da aka bani ko kuka bani. Idan da ina da halin wata ma zan iya saida ta na ƙara kuɗin domin a biya buƙata, kuma wallahi ba zan ji komai ba.
Shikenan, ba damuwa. Na gode Allah. Allah ya bani ikon saka muku da alkhairi da abin da kuka yi.
Kar ka damu, Your Excellency. Wannan kyautata ai duk yawa kai ne. Fatanmu dai Allah ya bata lafiya.
Amin ya rabbi.
Shehu.
Zan faɗa masa sai dai duk abin da zai faru ya faru. Jira kawai nake yi ya dawo.
Haba Shehu, idan kana ƙaunar Allah kar ka faɗa masa. Shehu, idan fa har ka gaya mishi wannan magana, daga ni har kai rayuwar mu tana cikin hatsari.
Momi, ki ƙyale ni kawai na fasa wannan. Na gaji da riƙe shi. Ni gwara ma ya sake ki ma mu bar masa gidansa.
Ya sake ni, Shehu. Ya sake ni fa kace. Shehu, idan ya sake ni ina za mu je? Duk fa inda na je wallahi sai ya neme mu, kuma sai ya hallaka mu, sai ya ga bayan mu. Haba Shehu, kai ba shege ba ne Shehu. Shari'a ta halatta mishi kai ɗan shi ne.
Ta yaya na zama ɗansa a shari'a bayan kin tabbatar min da cewa ni ba jinin shi ba ne?
Haba Shehu, addinin Musulunci fa ya zo mana da komai cikin sauƙi. Shehu, malamai suna wa'azi cewa duk matan da ta yi aure ta shiga gidan mijinta bayan wata 6 ta aihu, shari'a ya ba wannan mijin ɗan. Shehu, tabbas kai ba shege ba ne, gidan ubanka ne.
Tunda kin tabbatar min da cewa ni ba ɗansa ba ne, dole sai na rabu da shi wallahi.
Shehu, haba Shehu.
Yawwa, yawwa, gashi nan ya dawo. Wallahi yau za a yi ta ta ƙare.
Shehu.
Wallahi sai na faɗa masa.
Shehu, dan girman Allah kar ka faɗa. Shehu, daga ni har kai rayuwar mu tana cikin hatsari. Kar ka faɗi wannan maganar Shehu, ina mai ja maka kunne. Kai da kanka zaka kunce mana zani a kasuwa.
Wallahi sai na faɗa masa.
Darasi, darasi.
Yana kuna kama?
Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbox, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye.
Lafiya, ina gajiya.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake. Yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah.
Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi, su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in, iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka, insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan, za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.